أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع الأذكار الذاكرين وجميع الصلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبهر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ina jin kamar 5 ne ga watan 9 ko? Aifa Isa alaihi salatu wassalamu 2025, wadda ta yi daidai da wannan watan da yake yau 12 ne ga wata nake tunani, ko a wani lissafi yau 12, a wani ne wanda suka gani kamar 13, amma dai majority dai daga Kano har kuɗa sai mun faɗa daga Kano har Zaria har duk sassa duka dai yau ne dai 12, yau 12 ga watan wannan watan na Rabi'u Awwal ko, wanda hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda in Allah ya nuha za mu ci gaba da karatun wannan littafin wanda aka fara rana wata yau. An san ba shine littafin da ake karatu kullum ba duk sati ba, amma saboda dama wannan watan da munasaba da yana da duk wani abu wanda zai ƙara zakarar da mutane zauki da soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a ce an ɗan taɓo ko ba komai ba, ko dai don farin cikin wannan watan. Wannan littafin ni ban isa a ce na karanta wannan littafin ba, amma sai dai kawai da a'a kwaɗayin a karanta shine muka karanta, saboda shi littafin an ka ce duka littafi na shehu ne. Ƙaramin littafinsa wanda aka ce in har akwai ƙarami wanda aka fara yi shine Ruhul Adab. To sai har yanzu sai mutum ya gama jami'o'in shi da komai, amma littafin sai gagare shi karatu. Ba ma shehu ba, Imam al-Busiri ma ya littafi yanzu gashi nan sharhi ko kuma in ce layi ɗaya ya gagari wasu mutane da aka ganin wai a'a farfeso shine a jami'a. Imam al-Busiri, ka san kuma shi an san da Imam al-Busiri a ba mama ko a hankali ba ka fara haka cewa a'a ya kai karatun Shehu Ibrahim, amma shi ɗin kan shi ya yi littafin da gaga shine littafin Alburda. To na ga littafin da Shehu ya yi wanda kila wannan littafin ya yi sama da shekara 50 ko kuma 40 da wani abu, saboda littafin nan an yi shi ne, ko kuma in ce wannan waƙen ya yi shi ne lokacin da abu ya yi tsanani a nan garin su. An san ita sunna Allah ce, duk masanin Allah ko kuma na Allah sai Allah ya jarrace shi da wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wataala yana son ya kai ka wani matsayi a wata kujera a can muqamin illiyina. To amma ibadar mutum da cuɗanya shi da sharrul bariyati ba za su ba shi dama wannan matsayin ya samu kai tsaye. To sai haɗa mai da cuta, wani rashin lahiya, wani mugunyan mata, wani mayagun ƴan uwa, wani talauci, wani menene, a'a to ta nan ne har Allah kai shi a nan matsayin da ake son ya kai. An san dai shehu dai Allah subhanahu wataala ya yi mai duk abin da ya kawa bawa mu dai haka muka gani ko mun tabbata. Amma lokacin da sai ƴan uwa suka haddabe shi ya kasance har aka yi sai a ganin za mu ji wannan waƙar. To shine bayan ya je ƙarƙashin wani mangoro aka tsaya aka yi wazifa, aka tsaya sai waridi ya gangaro sai wannan littafin wa ko in ce wannan waƙen da muke yanzu. Wannan littafin mun ga ba shi Ibrahim Tani'a asalin ta ko rabin ta babu ne shehu a ciki, duka waƙoƙin mutane ne bayan Allah da waliyai da sahabbai shehu ya haɗa ya duk suna ishara zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karatun da muka ajiye shekaran jiya in ba manta ne ba, mun kai hawar rafiqi wa buka'i. To amma za mu sake maimaita wannan harafin saboda ma'ana mu sada shi da sauran karatu. Mun san dai wannan littafin, wannan waƙen shehu yana nuna tsananin soyayya shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu tuna kila a littafin shi wancan karatun da yayi na wancan littafin na Rihila Kunakiriya, wanda yake cewa maratul ukra tarawna al-ajaba min faili zalkatami imamun najaba, ya ce wa zaka kullu failati tijani maddad Mustafa al-waral adnani, wa zaka kullu minnatil mamnani ahmadahu fi sirri wal i'lani, ya ce amjadani haqqan li jabr al-kasari fa innani wakil sirri sirri. To wannan kalma, wannan baiti na maka kawo a ƙarshe shine ma'ana wakilin sirri, tunda shi wakilin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, kuma Shehu Tijani wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shine wakilin Allah a doron ƙasa, saboda shi manzon Allah shi na sai da Kaya ne, haja ta Allah subhanahu wataala. Su kuma sahabbai da wali suna sai da hajoji ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Shehu Ibrahim, kaga a taƙaice kawai hawan hawa hawa ne, amma duka zaka iskan mu abin ɗaya ne, sai dai wanda Allah bai sa ya fahimta ba. To tsananin son shi da mai abun sai kasance yayi baituttuka akan shi. Kuma inda za mu karanta mimiya ta Shehu Ahmad Tijjani ‘yan mota, shi ma ya yi daidai irin wannan akan Shehu Ibrahim, wanda wasu ba su sani ba ko kuma jahilai sai su ga kamar ya wuce wuri a wajen faɗan abubuwan da yake a kansa. To duk da ma Shehu Tijjani a nan dai Najeriya kan dan da ya rasu, to Shehu ya yi mai shaidar da sai in ce bai wa kowa ba akan son da ya kawo Shehu. Don Allah ya yi shi mutum ne mai wanda baya da tsoro. Don ana ganin in bayan Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda shi ya riƙe gaba ɗaya, ya riƙe ɗariƙa abin nan turke har kowa ya sani, to sai da Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala ‘yan mota. Shi ko Shehu Ɗahiru Bauchi, abin da yasa aka faɗa, to an yi lokacin da ma sai ka ce a Najeriya kamar shi kaɗai ne, saboda abubuwa an san dai a Kaduna, a Lagos, tun ana Lagos nan zaka ji karatun shi na Fulatanci, ko ina dai zaka iska ma dai a'a shi ne dai kawai. Wanda ma dai a taƙaice na kamar dai na faɗa, ana ganin to in ba shi ba ne, kamar dai shi ne kaɗai dai a shehi a Najeriya na Tijjani, shine Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Shehu yake cewa ma baqali min baqa'i min garrami wa jafani, ya ce wa rafiqi a wa zahiri wa buka'i wa arani la arani. Yace bayan Shehu ya rige ya faɗa, in mun tuna silan karatun ba shi ya kamata mu tafi, amma na ɗan dawo baya ne. Yace ma baƙali, ban da wani zance ko wani iri, min baƙa'i na wanzuwata. Ma'ana shi Shehu ya kore kanshi, ba komai ba komai shi gaba ɗaya. Dama kuma asu mutum yayi fana'i, yayi fana'i, yayi baƙa'i, yayi baƙa'i, sake fana'i, to in dawo yayi baƙa'i shikenan. Yace wa arani, ni abin da kaga ina yi, na'am, min garami na waƙa na, ma'ana waƙar da yake yi, raulin jinani, wannan wani irin dausayi ne na wani aljannai wanda ni ina manzo sallallahu alaihi wasallam bai tuka. To a'a, a lokacin duk wani abu wanda kake gani kai dan adam zaka ji, duk wani abu wanda kake gani zaka yi amfani da shi, ko a baka ka yi murna ko ka yi alfahari ka ji daɗi. To kai in har kai kana da shi, to shi bai da abun da yake jin daɗi ya yi alfahari da shi bayan ya gina manzon Allah bai tuka. Shine raular jinani, wata irin raula ce ta aljanna, kamar yadda shi ya faɗa. Ya ce wa zafiri wa buka'i, kuma wannan in ka ga wani hargowar da nake, ina wani kuka, ina shashsheka, an san kuma ko da ma an san soyayya in ta kai soyayya za ta sa kuka, shine garami. Kaga mutum na yana kuka yana hawaye, amma malamai suka ce kuka na bakin ciki da na farin ciki suna da bambanci. Na farin ciki in ka taɓa hawayen zaka ji su sanyi gare su, na bakin ciki kuma zaka same su zahi gare su. To shi na farin ciki ne, amma mai ɗauke da bakin ciki irin na Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Aka ce makwacinsa ya je kai ƙararsa wajen Sayyidina Rasulullahi, yake cewa Abubakar ne mai rowa, in dare yayi yana suyan nama yana jin kamshi amma baya bashi. Kuma ya san da wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abdullahi dan Umar na haƙƙin makwaci da makwaci. Sai aka kira manzo Allah, ce to a kira Sayyidina Abubakar. Aka kira shi, aka tambaye shi, me yasa kai kana girki cikin dare wanda sai kowa ya bacci, kuma makwacinka na jin kamshin girkin amma baka bashi? Sai ce ya Rasulullahi, ba wani abu ne, a'a, shi bayan ka kalli dai sai na baka wanda bai taɓa yuni ba ta da manzon Allah ba, amma duk irin ɗan zaman da yake, duk irin zaman da suke, to ɗan wani ɗan lokacin za su ɗan rabu ya je gida kan dangare ya waye, kuma an san dai garin gidajen su ma kusa da kusa ne. To shine sai yake ta kuka, wannan kukan har zuciya tana soyuwa, har kai da an makwaci, ba ma na ɗakin ba, na makwaci ya zuciya tana suya akan tsananin yar tazarar shi ne bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsananin soyayya. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai na Abubakar bai hiku da qiyamul laili ba, bai hiku da komai ba. Ai in ka kiyaye ba ta ruwa ta sai na Abubakar kila azumi ko 20 bai da juna ba, ko 10 bai da juna ba, amma ka yi su Salmatu wanda su gaba ɗaya azumi bai ma taɓa ajiyewa ba gaba ɗaya. Amma ba wai yawan ibada ba ko da sai da mun faɗa, a'a, jarin mutum kawai yawan soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai har Allah ya sa mutum hika soyayya Annabi Muhammad, to wallahi ya tsar maka duk dibarunka, duk wani aiki naka wallahi ya tsar maka. Yace wa zahiri, wannan kuka da nake duka, wannan ma'ana hargowar da nake na soyayya shi, wa buka'i, in kaga ina kuka har da hargowa da hawaye suna zuba, ba wai na rasa wata dukiya ta ba ko na saboda mi an sai suna baka miliyoniya ne, amma da aka tafi hijira daga Makka zuwa Madina komai bai tafi da shi ba. Kai abinci ma sai dai sai ya tana Asma'u lokacin kusan kilomita sama da 8, kilomita 8 tsakanin Makka zuwa Garul Fara.
Take zuwa ta kai musu abinci ta dawo da watan ta 8 kuma aka ce ka kalli tsananin wurin. Amma mace yanzu kin aka ce mace je Shagamu ma, mace da ciki ta je Shagamu, to aka ce an wahalshe ta, amma aka take zuwa da ciki wata 8 na Abdullahi ibn Jubair ko dan ɗanta wanda ta fara haihuwa a garin Madina, amma ta kai musu abinci, ba kuɗi ba komai, ya bar komai da komai a nan a garin Makka saboda son da aika Annabi Muhammad. To shine shi yake ya ce wa buka'i da kuka na wa arani, ni ina kukan a lokacin kai za ka gani ne nake kuka, inji shehu yake cewa lokacin da ka ga shehu zaune. A'a, wannan magana fa magana ce kuma ta wani aiki, na san sauran sun fahimta. Yace wa arani, kana gani na kama ga cewa ga shehu wannan mahaukacin, to amma mi la arani, wallahi ba ni ba ne. Wannan na san sauran sun san magana da ake yi. Kai kana ga a ta harguwa ce ga mahaukacin can can Ibrahim ya ce ta kuka, ba san ma abin da sa ya kuka ba. Yace ta baka sani ba kai dan uwa, la arani, ba ni ba ne a wannan lokacin. Yace la'imi la'imi farsil lihali qaddahani ma dahani. Yace ya kai mai zargi na ka cewa wancan wai ya haukace, yayi komai, bai san kanshi ba, bai san menene ba. To mutumin da baka ma gan shi ba kuma har wasu abin da wasu ke faɗi cewa baya yi ko wannan magana wadda ko shi ko je ina ta sauraron ta sanar shi ya rubuci ya faɗi wannan magana, yake ce ai waɗanda ba ku san kamar asbabun nuzul na wannan hadisin ba. Yace Allah ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni, sai jiya ne ji walwale wannan hadisin. Yace Allah ne wa manzon Allah umarni, shi kuma Allah in yawa manzon Allah umarni, in dai umarnin Allah ne to ba zaɓi, direct. Yace shi yasa haga ai surori guda huɗu da suke biye da gwame da juna, sai da ya kasance a'a akwai wata sura ciki wadda take nuna kamar rashin ganin rashin ladabi. Yace kaga qul ya ayu da zan kafare za a faɗa, sai Allah ce musu qul ya ayu, kaga sai aka ce qul ya ayu. Wajen tauhidi ya ce qul huwallahu, sai aka ce qul huwallahu. Wajen qul a'udhu birabbil falaq aka ce qul a'udhu, ce musu, birabbin nas, ce musu. Amma sai ya ce to da aka zo wajen baba ne ho, baffa ne ho, ba uba ba, bai ce mishi qul tabayyada ba, san ko an fahimta ba. Yace da ya ce qul tabayyada to haka, ya ce to saboda kan maka, ya ce to in har za a zo ga kafiri la'ananne wanda ko yanzu kanta su sai ka tsine mai, amma Allah bai ce ka ce mishi qul tabayyada ba saboda girman nasaba da zumunci, sai ina ga sayyidina Abdullahi da sayyidina Aminatu. To wannan kuma ƙari ya ce to sai Allah ce wa azir ashiratakal aqrabin, Allah ya ce kai musu gargaɗi, ba hawa bashir ba, ya ce bishara ne. Ai kaga abubuwan da za a samu nuna ma shi wa'azi farko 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 ba bishara za a yi ba, gargaɗi za a yi, saboda ai za a iska mutane su cikin tambele da lalacewa da komai. To sai in mi za fara a fara jawo shine ayan farko na gargaɗi a duniya, na wa'azi a duniya ita ce gargaɗi. Ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, bai ce qum fa abshir ba. Kaga dole ai sai ka gargaɗi mutane sun dawo mutanen kirki. Sai ce to wai misali ka yi mutum na wata sana'a, to amma kuma kana wani abu da cutarwa, to sai ka ce ya daina, sai ya ce to in na daina shi me zan yi ko me sakamako na? To sai ya ce to tunda Allah ya ce mishi ashira takal aqrabin, to dole ne sai ya fara ita. Su ai aqrabin a lokacin irin su Abbas, irin su Falalu, irin su Aliyu, irin su Fatimatu alaiha salam. Shine sai ya ji da wannan hadisin, ya Fatima binti Muhammad, i'mali la ugni anki minallahi shay'a. Kaga wannan hadisin ya faɗe shi ne saboda fassarar wannan, tun Allah ce ya faɗa, ai dole sai ya faɗa. Ba wai a'a shi wannan hadisi da ma'anar shi, a'a da fassarar shi za ka kalle shi ba, a'a kawai dai sako ne, tun da Allah ya ce isa sako kuma masoyanka na kusa da kai, to ai su ai kusa da shi bil'atin minni fa, kaga ita ce ta zama ma ta kusa, sai aka isa da sako a wannan wurin. To cewa yake ce ya la'imi, ya kai mai zargi na, wai kai baka san abin da na gani ba, nake ta kuka, nake ta shauki, nake jin daɗi akan wannan. Farsil hali, ka zo ka gadi halina, ma'ana ka zo ka ɗanɗani abin da nake sha, kila ‘yan ka ɗanɗana za ka natsu. Ce da sun bacci radiyallahu ta'ala anhu yake ce kwatankwacin mu da kwatankwacin waɗanda ba mu ba. Yace mutum da sai ya san injin oil kamar BS ko sufa, irin dai man nan wanda yayi kama da zuma. To sai ka je sai ga kana shan zuma ka a bot wata ko a wata ƴar kwalba ko a leda irin mala ya ka dubu ƴar zuma shaka, sai yana lasawa, sai ya zo ta ce kaka amma akwai daɗi, wannan zuma mai kyau ne. To shi ko wanda bai sani ba sai ya je wajen masu black market, sai ce sai tunda shi bai ma san sunan ba, ya dai kana yana shan abin shi, yana lunsa shi idan yana jin daɗi, sai ce shi ma a zuba mai irin ɗan injin oil na kamar na 200 ko na 100. A'a, To sai ya zo shi ma daidai inda yake yana sha yana sa. Wannan yana jin daɗi yana dariya, wannan kuma yana kakkanne idanu, kila ma yana zubarwa. Kaga ai, amma kuma ka gansu ai duk kala ɗaya ne. Me bambancin zuma da BS ko sufa? Kaga ba su da bambanci. To kwatankwacin mai ce wanda kuma duk lokacin labarin da ka bashi ba zai yadda ba. Duk da ka ce ai daɗi ga ta, a'a, sai dai ku sai ma ku faɗa da shi. Amma me ya kamata ka yi mishi? A'a, ja hannun shi ka zo ka ɗauko ka zuba maka ce ya lasa, sai ya gane wancan. To yanzu duk wanda ka ba labarin mutumin da wannan ba ta yake ba, duk wanda ka so ka ba labari, in za ka yi littafi tarihi 100 wala ba zai gane ba. Wani malami ya faɗa ce kwatankwacin shi kamar mutumin da bai taɓa aure ba, bai taɓa muhalki, bai taɓa komai ba, sai ka ce wai in aka yi aure ga irin haɗuwar mata da miji, ga irin yanayin da ake samu lokacin da suke biyan buƙata. To wani labari za ka mutum ya fahimta? Sai ka ce mai kamar kaza, kamar kaza, kamar mutum ne bai taɓa jin yunwa ba, sai ka ce ai mutum ya ji yunwa, a'a, bar da ya ji yunwa, ko wuta ce ya taka. To shi duk wanda bai wace ya la'im ya kai mai zargi na farsil hali, ka zo ka gadi halina, ka shiga ka yi tarbiyya, ka yi azkar, sai ka gane ma gaba ɗaya sara sirruhu fi haikali walim la wa aini yawma aini Muhammadu. Ka gane wai ashe abin da nake yi da hujja nake yi, ba wai wasa nake ba. Yace qadda hani ni na dimo ce, amma kai ni ma da ni kai baka san abin da ya same ni. Duk wani abu da haka ina yi ka cewa ni ko na haukace ko na yi na ce ai baka sani ba ne, da ka sani da sai ka gane ashe ni ban yi komai ba. Wata rana wani tabi, amma an ce ba shi ba sahabi ba ne, amma ya samu Kuzaifatul Yaman, sai ya dora ya dora zai dora su Kuzaifa kamar dai ina wasan ma'ataba haka. Ya ce wai yana mamakin su, kuna zaune wa kuna tada Annabi Muhammad har a yaƙin Uhudu, har a karya mai haƙora, har a zo a je a yi kaza a yi kaza, duba ku komai. Shi yana ganin wai irin kamar yan azaka suna ganin kamar abin da sahabbai suka yi kamar ba su ba da abin da ya kamata su yi ba. Wai in shi shina nan a lokacin ai sai dai su rinka goya shi, su rinka mishi komai. Sai ku zai ya dariya ya ce eh haka ne. Ya ce to amma ban so in faɗa, amma zan baka labari abu guda ɗaya sai ka gane, to ko kai ka zo ba za ka wuce wannan matsayin da muka wuce ba. Ya ce lokacin da aka zo aka haɗi aka gina handak na yaƙin Ahzab, to lokacin ana tsananin sanyi a garin Madina, ana tsananin sanyi aka gina shi. Tsakaninka da ramin ma kama je yanzu a ce kamar ramin na bakin titi, ka daga nan ka je can ba za ka yadda ma ka je ba, ga dai kankara a garin Madina, kuma ga kafirai sun zagaye suna cida su Abdul dan Gudul Amiri. Manzo sallallahu alaihi wasallam so uku na miki a ce ina mai zuwa ya ɗibo mai ya ramin yake, ya mutane suke, zai ba shi aljanna. Ce wallahi so uku yana haɗu babu wanda ya tashi, kuma duka sahabban suna nan. Amma barka ce ta magana baka ta ce ku zai fa zani, amma sai ce ku zai fata Yaman dan Badar ya ce tashi ka ɗibo. To shi ku zai fa ba aljanna ya duba ba. Ai amma mun yi alƙawali, can alƙawalin ai saboda umarni. Ya ce wallahi haka ya tashi ya je kafiran nan suna cida. Ya je kasan dai lokacin Abdullah dan Gudul Amiri ko Khalid bin Walid bai yaƙi shi, an ce duk duniya ya kwa yaƙi, amma haka ya zai zagaye sai da yake umarni ne ya shiga cike duk abin da ya kuma ya dawo salimin kalbi. To shi ne ce kai lokacin zaka ya ce au ashe ma. To shine wannan. Ya ce kam kalili qajjafa ni lil garrami wa ramani. Ya ce da yawa aboki wanda nake so yana so na, sai ya gana ce to ana kasuwa ce sai wala ce to na dai jiran Yarbawa nan su zo sayan tumakin nan kuma ga haba su zo ba ni zan je zikirin jama'a. Kwastoman nan za ka san suna saye da yawa, wace wa zikirin jama'a kai ba za ka bari har su zo su saye ba ko kuma hajji bi. To ka gani kam kalili ko kuma tiyar rihe shago ko ana sayan albasa ake ni sai tattaro na shi ce to shi dawa sai wala akwai zikirin jama'a. Sai ce kam kalilin da yawa aboki ba daɗe arjafa ne yana ganin ni yana gani yana wotar da yana ganin ni cewa wace wai a ce kai kullum sai ka je ka zauna ka yi zikirin jama'a, ko kullum yanzu wai a ce wai maulidi ka ba da wai hasanuwa ko ka ba da ɗan maraƙi. To ai ko dai ya kaza ka bai ai duk abu ɗaya ne, ba an ce dai kawai dai anniyatul misal inda mala malibin ya ba. To ya ce a da yawa yana gani yana wotar da ni, ya ce ligarami saboda waƙa na, ma'ana so ne yadda nake warama ni har yana jiwata da hauka ko kuma jiwa da taɓin hankali haka. Ai an ga duk abin da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga masa sayyidina sai Ibrahim. Yace rubba sinwin kuntu arju wasluhu tammal jafani. Da yawa an nace sinwi kamar tagwai wanda aka haiku tare. To nan shi ne a mutumin da abu takka da shi take za ku yi kaya kala ɗaya ku yi komai, kila ka sai gida ya sai makwaci kamar yanzu irin Malam Nasir da Usman, komai ana zaune wuri ba a rabuwa. Sai in ba kun ba ta ɗaya bace da yawa sun kunta sanika arju da Allah da ya shigo, ina ta ƙauna ya shigo dai ya karɓa, ya shigo dai ya zama, ya shigo ya ce kai Ni fa abin da ke ban tsoro, an ce wa kullum wa ka san duk wanda aka yi wanga ɗan ɗariƙa, shi abin da ke tada mai hankali wai ba a yi ta. To shi ya ce to rubba da yawa sun ta gwaina kuntu arju, ina ƙaunar wasu lahu ya zo ya sadu tamma jafani, ya cika da abin da nake samu nake sha, amma ina ganin kai shi, amma ina ba zai iya ba. Wani hani wala hani washe jani wani fani, ya ce wala hani sai yake wotar da ni, yana ganin kai wannan da ya kai kawai mahaukaci, ni ba zan iya wannan abun ba. Wala hani kuma yana cutar da ni, yana ɗauka na mahaukaci. Wajafani shina kuma sanyar da ni, ma'ana kamar in ce yana discriminating, ya ce wani abun nan kullum kullum ya kamata ka, ma'ana bai zama ya ce in bari, amma dai yana ƙoƙarin dai rauna namin abun. Kai wani fani har yana kore ni a tafiyar, yana wannan fani yana koya ce kai an ce mutanen hauka cewa suka suna suke ce ma komai Allah suna ka daina wannan abun fa. To ka ƙoƙarin kawo maka wasu abubuwa wanda aka san wannan wanda ma anzalallahu bi amin sultani. Haka shi yake cewa, ya ce laysa li yawman kalilan gaira ma minkan atani. Kai akan haka sai na tattara na yi komai, na fita gidan na koma wani. Yace laysa li kalil, ban da ma wani aboki kowa kwata kwata. Idan na ranka dai mu gaisa, assalamu alaikum salam, amma in dai aboki ne a'a ban da shi, in ji shehu. Laysa li yawman kalil, ban da wani masoyi kalili wanda dai abu ta kai fagen in na daga ya taka kawa, in ya taka in daga, ma'ana komai ɗaya. A'a, in dai mi gaira ma minka atani, in dai ba da gurin ka zo to ni ban san kowa ba. In ka ga shehu mutum sai dai a'a wanda ce Allah, to ya ce Allah kam to komai wata shi, ko ba yaran sa ɗaya ba, ko ba komai ba, kowa ɗaya ba ɗaya. Kun ji duk ƙasa dai ɓarawa da ya zo gidan shi. Gaira ma minka atani, ya ce gaira haza hako gaira haza karkafani azilali kullawani. Yace ni dai in ga wani mutum ya zo ban da wani abu, sai dai duk wanda hagan ya zo ya gaishe ni, ce shehu, sai shi maƙiyi ne kawai. Zaka ga mutum kamar zai so shehu amma maƙiyi ne, saboda wani yana ganin a ƙiyat to ya zai ta hanyar dubara ya zo ya rafa. A yau ne ga wani mutum ne a abin nan a waya, shekarun shi wallahi sun girmi aƙidar da yake yi, gemun shi ya yi fari, amma haka yake cewa Ubangiji Allah ya isa da shi Ibrahim wa shi ya kawo musu mugun abu Najeriya, shi ya raba musu mugun abu. Addu'a han mugunya wadda ko dan daba kuma an zagaye shi karatu yake da cije ne gemun shi duk bai wala ba bakin gashi. To amma ka gani ko abin da shi yake faɗa, yake cewa azilan ni yana ta zargi na kullu duran da ya wuce ce wancan mahaukata ne. Ko yanzu ka sani in dai kana zikiri to sunan ka mahaukaci, kuma da ma manzo Allah kai a ce maka mahaukaci, amma ba za a yi kana zikiri ba kira ka mahaukaci ba. A ce to mahaukatan can sun fara fa, ya ce zaka same ni, zaka same su, za a ce mishi mahaukaci. Yace mazzaqu jildi jiharan akara juni min makani. Yace saboda ƙeye da suke min mazzaqu. Kaga wannan kake gane shehu, haƙiƙa shehu da riƙa shi yana gadon sayyidina Rasulullahi ne. Shi ma da zo ɗaifa me aka yi mishi? An fasa mai. To ya ce mazzaku haka jildi jihara suka keta min fata, jini na zuba a kafa na. Aka raju min makani, kuma suka hiddan da gidanmu, gidan ubana inda aka haife ni, uwata da uban suka yi suka kai can ƙauye inda yanzu kuma Madinati. Aka raju min makani suka fidda shi. Yace duna zambin gaira ani hubbu dahan fi jinani. Wai kai me lahin ka shi? Wace wallahi duna zambi ba wani zunubi, ba iyaka ta haɗa mu, ba gona ba, aure ba, komai. Duna zambin ba wani zunubin komai, gaira ani sai dai menene? Hubbu daha. Wai na ce ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hubbu daha fi jinani, na ce wai son Annabi ya cika min zuciya. Kuma ka san ko kai yanzu ka tara wannan a bakin hanho, ta cika ta cika ta cika ta cika, ai sai ta kama zuba. To shi ya rige ya zuba tunda mi ba komai a zuciyar shi gaba ɗaya. Dan da ma hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce la in ya ce in ma wasa'ani sama'i wala wasa'ani arli wala sama'i walakin wasa'ani qalbi mu'minan. Yace sama da ƙasa ba sai ɗauka ta, amma zuciyar wa mumini tana ɗauka ta. To shi sallallahu alaihi wasallam, sai na rasul afwan, shi zuciyar Shehu Ibrahim, zuciyar shi ta cika da son Annabi, baya ganin kowa, baya gani komai. Shi wa arani lasta alfa ta'iban ta'iban darral awani. Yace wai ana cewa to ya kamata ka dawo da wannan abu. Ka san yayi wani risala aka ce ma risalatu tauba, wanda suka fasa suka ce wai shehu yayi littafi, wai ya rubuta, wai ya ce ya tuba da wannan magana. Yake cewa wa arani, ana gani na, wallahi lastu ba zan kashe alfa ko da alfa ko ta'iban wai in tuba ga wannan magana da nake ba, ce ba zai yi ba wallahi. Ya kaka ce mun ka duk abin da ka ce marral awani, duk tsawon zamani ko ya shuɗe ba za ka taɓa na canza ba. Cewa yake cewa wa'ara law mazzaquni bil muwahin dil wani.
Yace kai bari in gaya maka, ba wai ka zo kana lalata ko ka ce ka anshe mata ko ka anshe a'a, law mazzaquni, da za ku aje ni ku ɗauko wannan takubban na Findu wanda aka ce maka ya majini menene ga ya majini na wuce. Yace wallahi da za a ɗauko a gitta ana sarar nama na ɗanye ɗanye ko a sare ga wallahi wallahi ba za ku hinduwa ni wannan takubban. Yace wallahi ba za ku ga na canza, sai dai in mutu a haka, inji shehu kenan. Yace lam yatalu ma aradu, lam yanalu ma aradu kalmala za ka fani. Yace haka tuna za ku manta ba, lam yanalu, ba za ku taɓa samun ma aradu abin da kuke nihi da ni ba. A ce ku rabu da shi, ai an duke na ƙara ta ko ɗan kuɗin aka taimaka mai ƙara ta ko ɗan mene sai dai ya canza. A'a, yace wallahi lam yanalu, ba za ku sani ma aradu abin da suka niya kalmala duk shuɗe za ka fani. Kai shi shehu da ya isa, manzo Allah ya isa min komai da komai. Shine ta makaranta karatun rana ta ya ce shine abincin shi, shine abin shan shi, shine cinikin shi, shine sayarwa shi, ko shine gidan shi, shine katangin, shine ma takubban yaƙin shi gaba ɗaya. Na'am, ya faɗa a cikin wancan littafi na na'am, na cikin diwani ko ya faɗa cikin diwani. Ce ya ce Allah nuni jirati min zikiri man ya talu masani. Ya ce Allah nu makwata na jirati suna ɗaga ni, makwata na shehu ne kamar duk mutanen duniya. A da shi kaɗai ne, to yanzu wa da shehu zai zo wa duk a Najeriya jihohin arewa 19 ba local government da ba za ka samu Tijjani, babu, babu, ko da mutum ɗaya ne. Eh, ba ka ce ko ne gari, amma dai ba na local government. To yanzu gashi a da shehu shi kaɗai ne, sai da su shehu suka zo, Shehu Ahmad Tijjani ɗan mota su ne na farko suka fara zuwa Madinatul Kaulaha, aka yi kuma suka karɓa abin suka karɓo, kaga ba sa da yawa, 'yan tsiraru. To sai ya kasance yanzu gaba ɗaya a'a, ga sunan yanzu ko shi ɗaya rubuta sun koma ga Allah, akwai waɗanda suka gaje su ta tafiya. Daraja ne kawai bambanci. Dan kawo wani magana, akwai wani ban Allah ya rasu shekara 2015, aka yi ta murna, wasu mutane suka yi ta murna, Allah ya kashe mana shi mai guduma. To ashe akwai mai igwa Abul Fatahi. Wallahi a da ba na son karatun shi saboda ya cika zahi. To amma yanzu a rayuwata wallahi wallahi ina ganin cikin malaman matasa in na sha shi akan kowane, saboda ayan ka ce babu shi abin zai yawa, abin zai yawa. Kuma Allah ya bashi wani lamuni, har yanzu baka samu wani su wanda ya zo ya kure shi ba. Kuma shi ya faɗa da hujja, ga littafi ga komai, ba nan ba har littafi ya samu sai na koyar da su kamar koyar yan primary. To ka gani ana ganin wancan ya tafi, to sai gashi lokacin ana ganin Dr. Hadi ya rasu ana murna, sai Abdul Jabbar ya taso. Ana ganin yanzu wannan kamar sai kuma ga Abul Fatahi, yanzu ba sauƙi nan daga ma zaka sake samu, tunda me shi a gurin Allah ba inda kunne yan faɗin, to shi kuma a gurin shi ko ina yace ni makwatana suna ɗaga min abin da nake yi. Me ya suke ɗaga ni? Min zikiri man ya tallu masani. Duk abin haka suna taimako na da shi saboda na samu ne min zikir daga ambaton man ya tallu masani, wanda yake karanta menene sab'ul masani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan ina ambaton shi sai ga yana, saboda abin da kake mishi sai Allah ya maka. To yanzu har baya nan ana ganin in ya rasu shi an kai shekara 10 ne a ce shi ɗaya rubuce ya rasu, ko bana an faɗa a ce ya rasu, an ya rasu, suna ganin kamar in ya rasu an gama. To amma kuma ina gashi nan dai har yanzu alhamdulillah, ko sai abin sai cirawa yake. Shehu yake cewa radda duni zikirhim safani wa muhammani. Yace in ni faɗa sai su faɗa. Yanzu zaka zo ka je ka ja baitin diwani sai ka ji yan yara ma ko a hanya kana ja zaka ji sun ɗauka. Haka islamiyoyi, haka komai suna maimaita, ina faɗa suna faɗa, ina faɗa suna. Da yanzu za mu miƙe mu ce tani a kawai muhara zaka yi don an bi, saboda menene abin har ya rige ya zama jiki. Zikiru ambaton hina safa, lokacin da safa da aka tsalkake ni, wahamani kuma aka shingice ni. Na farko an tsarkake zuciyata, maganar saƙon Allah ko menene a ce kaza a ce kaza babu. Na biyu kuma an shingice ni, duk wani mai wani abu a kaina babu. Haka shehu ya koma ga Allah da jiwa da komai, ya daina su a gadon asibiti, amma an san ba irin makar da jiwa da komai ba a ba. Amma menene ai tunda ya ce ya rige ya tsare tsaya da shi, to ja'altuka ya kairul menene ayi misakira ko baitin, to tun da ya rige ya fake da shi, to kuma ya rige ya kama. Haka shehu ya koma ga Allah ba tare da ko ya makauce ba, ko paralyze, ko hawan jini, ko makaho, ko gurgu, a'a, duka Allah ya rige ya tsare shi da ni. Wa kafani daha hibbin la ubali man qalani. Ni wa me ya isa ni kafani soyayya nan ta daha hubban ta isa, ban da komai in dai ga soyayya na Annabi Muhammadu shikenan. A ce wani shugaban kasa ne, wani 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 waye, a ni sannan ya isa ni. Kuma la ubali, ban damu da ba Kala duk wanda yake kiyaya ta ban dawo ba, ma san ko kana yi ba, ban san ko kana yi ba. Kuma da zaina soyayyan sai ya kasance ba ma malamai ba, ba masu kuɗi ba, shugabannin ƙasashen duniya su suka kuma suna zama yaren shi, har wanda ba musulmi ba. Lokacin shi anan akwai menene shugaban ƙasa wanda ɗan Zariya nan, ɗan can Wasasa, Yakubu Gowon, ga sunan haka haka suke tawa shehu hidima. Sarakuna kuma sarkin Kano ƙarshen an ce shi yake dawa mai atayi ma ko ka gani duk sarautar Kano duk mala idan ko ya haƙuri na abin tabo Kano. To saboda ni yace ni wakafani ya isa daha hubban soyayya daha la ubali, ban damu da man kalali wanda duk yake bi yake ƙeya da ni. Lastu akra, yace wallahi ban kasance ba, yace lastu akasha kaidan, ba zan ji tsoron duk wani ƙeya mai ƙeya ba, wala jawrar zamani ko makircin zamani, wani abu na zamani to ba zan ji tsoron shi ba. Ma'ana saboda in ji shehu, in dai mutum ne ɗan adam, ba halit ba wai wani mutum ba, ba mala'iki ba, a ɗan adam da Allah ya shehu bai taɓa jin tsoron kowa ba, ko bai taɓa jin tsoron zamani ba, ko talaucin zamani ko wani abu, a'a duk babu wannan. Yace ho makani fi zamani wa zamani fi makani. Wannan kuma sai wanda suka sani, ni ma ba zan iya fassara wannan baitin ba. Yace ho makani wurin zamana, fi zamani yana cikin lokaci na, wa zamani lokaci na, fi makani yana wurin zamana. Wannan kan magana ce wadda sai waɗanda suka sani ba ni ba. A'a, in ina nan sannan komai yake, in ban nan kuma komai babu. Wanda sani ya sani, za mu aje shi nan. Ya ce wasalatun wasalamun fi tasarrifil awani, tsira da aminci Allah ya tabbata ga fi tasarrifil awani da annabawa da kuma ni waliyai min al-buhur wal awani, wanda muke kanta a cikin jauhara ko. Yace nan tasarifi jujjuyawa annabawa duka gaba ɗaya, wal awani da jujjuya su cewa Tijjani har zuwa kowa da kowa. Yace min zawati zati tatara na hawa daha ma mun kafani. Yace wannan abun ya tashi zati tatara ya tahi ya tahi wannan salatin ya kai zuwa na hawa zuwa ga daha tsalkin Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa alin was sahabi sara mu wasalal gawani, summa ali da sahabbansa da alayensa wasu sahabi samun sara mu wanda suka tahi suka yanke wasalal gawani akan duk wani waƙe-waƙe na banza, sai dai kawai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na san lokaci ya riga ko dama wannan kuma baitin ya rige ya ƙare. To abin da muka daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure dama dai ba iya aka yi ba. Wannan sai dai duba cewa yanayin menene, yanayin maulidi ne, sai a dan taɓo. Mun faɗa cewa bara abin da muka yi kawai mun yi wani karatu na baiti cikin diwani ko ba da can ma haka. To kamata a ce a'a duk dai maulidi an san dai wannan littafin dama a ka'idar shi da an ce wata ya tsaya a garin Madinatul Kawal an dinga karanta sharan da wata ya wuce, idan aka gama wazifa sai an karanta ita ce tana a ɗin nan saboda girmanta da darajarta. Masana Allah wasu na cewa in kana karatun ta ma za ka ga ka ga mai gidan karara, amma ba wai ina ne ni ba, a'a wanda suka sani. Wannan abin da aka yi Allah ya ba mu lada, wanda aka yi kuskure kuma Allah ya yi muna yaran wanta. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Babu. Akwai tambaya? To ai muna addu'a, babu tambaya. A kuma shakkan nan ta rabu da zuwa da ni. Amin. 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 Alhamdulillah.